كل حين تجد عونه ثابتا قد ظهر.
وتقوى الإله سبيل النجاة.
بتقوى الإله تحوز الظفر.
Assalamu alaikum. Al'ummar musulmi, barkanmu da wannan lokaci wanda za a gabatar da karatun
Al'adabul Mufrad, littafin da ke koyar da mu kyawawan ladubba da halaye da ɗabi'u.
Da ake gabatarwa a duk ranar Litinin tsakanin sallolin Maghrib da Isha'i a babban masallacin Ahlus Sunna da ke garin Tsageru, Rimo Local Government, Katsina State. Malam Abubakar Mai Kano, limamin masallacin kuma shugaban babbar cibiyar nan ta bincike da yaɗa da'awar musulunci da ba da tallafi, wato Imam Malik Foundation Katsina, kuma shugaban haɗaɗɗun ƙungiyoyin da'awar musulunci, wato United Muslims Da'awa Association, wadda aka fi sani da UMDA, Katsina State, ke gabatarwa. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin.
فمن يركب البحر يلقى الذرى.
تفاءل ولا تيأسان ولا تعتذر بالقضاء والقدر.
إلى من ظلم نفسه بالمعاصي، تذكر وقوفك أمام الله.
فيخشى الإنسان من الخسران ويخاف الحرمان، فيناديه ربه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. ينادي عبده نداء المتلطف: يا عبدي وعزتي وجلالي، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت لك ولا أبالي.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba a rana da lokaci irin na yau, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don mu ƙara tunatar da kawunanmu al'amuran da suka shafi addininmu na musulunci. Muna yin karatu a littafin Al'adabul Mufrad, wallafar Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Kuma idan ba manta ba, wannan shine majalisunmu na shidda a cikin wannan littafi. Makon da ya gabata mun aje karatu a ƙarshen babi na 17, babin da ya magana akan da'awatul walidaini, babu da'awatul walidaini, addu'ar iyaye ga 'ya'ya. Mun ji cewa Allah mai girma da ɗaukaka yana karɓar addu'o'in da iyaye suka yi ma 'ya'yansu, sawa'un wannan addu'ar kyakkyawa ce ko kuma mai muni ce, duka Allah ta'ala yana karɓa. Ya kawo mana hadisai guda biyu a cikin babin wanda suka yi ishara zuwa ga hakan. To a yau insha Allah ta'ala za mu tashi a babi na 18. Shi kuma babin ya ce babu ardil islami alal ummi an nasraniya. Wannan babin zai karantar da mu cewa ardil islami alal ummin nasraniya, bijiro da addinin musulunci ga mahaifiya wadda take kirista. Idan mutum yana da mahaifiya sai ya zamanto mahaifiyar nan kirista ce, to me ya matsayin ya mata tallar musulunci? Ya halatta gaɗa ko bai halatta ba? Idan ya mata tallar musulunci, wanda yana daga cikin kyautatawa, ko in yi mata ya munana mata? Shi ne babin da malam ya kulla da ya ce annasraniya ba lallai sai kirista ɗin ba ko da ba yahudiya ce ko kuma tana bin wani addini na gargajiya, to ya da zai iya yi mata tallar addinin musulunci ko ba zai iya yin haka ɗin ba? Shi ne abin da wannan babin zai amsa mana. Babu ardil islami alal ummin nasraniya, Wannan babin zai karantar da mu bijiro da addinin Musulunci ga mahaifiya annasraniya wadda take Kirista. Al-Imam al-Bukhari ya ce haddasana Abul Walid Hisham ibn Abdulmaliki قال حدثنا إكرمة ابن أمار قال حدثني أبو كثير السحيمي قال سمعت أبا هريرة يقول ما سمع بي أحد يهودي ولا نصراني إلا أحبني، إن أمي كنت أريدها على الإسلام فتعب، فقلت لها فأبت، فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت ادعو الله لها، فدعا، فأتيتها وقد أجافت عليها الباب، فقالت يا أبا هريرة إني أسلمت. فأخبرت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت ادعو الله لي ولأمي، فقال اللهم عبدك أبو هريرة وأمه أحبهما إلى الناس. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya ruwace shi ta hanyar malaminsa Abul Walid Hisham ibn Abdulmalik, shi kuma ya karbo a wajen malaminsa Ikrimatu ibn Ammar. Ikrama ibn Ammar ba shine wancan Ikrama ba wanda muka fi sani, almajirin Abdullahi dan Abbas. Wannan wani ne daga cikin malaman hadisi, Ikrimatu ibn Ammar, suna ce masa Abu Amir, mutumin ƙasar Yamama ne. To shi ma yana daga cikin marwayata hadisi. A wurinsa malamin Imam Bukhari ya ji wannan hadisin. Shi kuma ya jiyo daga wajen malaminsa Abu Kafirin As-Suhaimiyu. Shi Abu Kafir As-Suhaimiyu sun ce sunansa Yazid ibn Abdurrahman. Yazidu ibn Abdurrahman shine sunansa. Shi tabi'i ne da kuma yana daga cikin almajiran Sayyidina Abu Huraira. Da haka ne ma za mu ga wannan hadisin ya ruwaito shi ne ta hanyar Sayyidina Abu Huraira ɗin. Kala yake cewa sami'tu Aba Huraira ya ƙulu, na ji malami na Abu Huraira ya ƙulu yana cewa ma sami abi ahadun yahudiyun wala nasraniyun illa ahabbani. Sai na Abu Huraira yake cewa ma sami abi ahadun yahudiyun wala nasraniyun, babu wani mutum ɗaya wanda zai ji labari na ni Abu Huraira, yahudiyun, wannan mutumin ba yahude ne, wala nasraniyun, koko kirista ne, illa ahabbani, face sai ya so ni. Wannan haka Abu Huraira yake faɗa, yake cewa babu wani mutum ba yahude ne ko kirista illa ahabbani, face sai ya ji yana sona. Duk wanda zai ji labarin Abu Huraira, kirista ne ko ba yahude ne, to sai ya ji yana son Abu Huraira. To idan kirista ko ba yahude ya ji labarin Abu Huraira ya ji yana son shi, to yana ga musulmi kuma? Kuma shi musulmi ma ba sai an faɗa ba. Shi yasa ya ce babu wani wanda zai ji labari na ba yahude ne ko kirista illa a habbani, face sai ya ji yana sona. To menene dalilin da ya sanya Abu Huraira ya faɗi wannan? Sai ya kawo dalilin. Inna ummi kuntu uriduha alal islam fataba. Abu Huraira ya ce mahaifiyata na kasance ina son ta musulunta, fa'abad, amma kullum neman tallan musulunci sai tana kiyawa. Mahaifiyar Sayyidina Abu Huraira sunanta Umaima, Umaimatu, kirista ce, kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya kulla babi a nan, babu ardul islami alal ummin nasraniya. Suka ce wadda ya nasraniya ya nuna mahaifiyarsa kirista ce a lokacin. To Duk lokacin da ya je mata tallan musulunci sai ta ƙi karɓa. Wanda yana kuma shi Abu Huraira ya riga ta karɓar musulunci. To sai yake mata tallar addinin musulunci. Kullum ya je yana mata, mahaifiya ta, ki karɓi musulunci mana, kin ji yadda musuluncin na yake, kin ji yadda yake. Amma duk lokacin da ya mata talla, fa abat, sai ta kiya. Bata ba, sai ta kiya. Fa qultu laha fa abat, sai mata magana sai ta kiya. To da yaga ta kiya, fa ataitun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira ce sai na tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu, sai na ce wa manzon Allah, ud'ullaha laha, ya Annabi, ka roƙar wa mahaifiyata shiga musulunci, kai addu'a mahaifiyata ta karɓi musulunci, kai mata addu'a. Fada a sai manzan Allah ya mata addu'a. Mun gane? Sai manzan Allah ya mata addu'a. Fa'ataituha wa qad ajafat alaiha albab. Yana gama addu'an nan sai Abu Huraira ya kamo hanyar gida wajen mahaifiyarsa. Lokacin da ya zo har ta rufe ƙofar gida, ta rufe ƙofar ɗaki. Ma'ana wa qad ajafat alaiha albab, ta rufe ƙofa. Ajafat ay aglaqat, ta rufe ƙofa. Da ya ƙwanƙwasa, bai mata tallan musulunci, bai ce komi ba, yana kwankwasawa faƙalar ita da kanta sai ta ce, ya Aba Huraira, ta ya kai ɗana Abu Huraira, inni aslamtu, na musulunta. Shikenan ya dawo, manzan Allah ya addu'a da ya dawo ya kare mata tallan musulunci ya gani ko za ta karɓa. Kafin ma ya ce mata kala, kawai sai ta ce inni aslamtu, na musulunta. Fa akhbartu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai ya koma ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, Allah ya karɓa addu'a, mahaifiyata ta musulunta. To da ta musulunta, fa qultu, sai kuma Abu Huraira ya ce wa manzan Allah, ud'ullaha li wa li ummi. Sai ce to ya ma'aiki, yanzu kuma a yi min addu'a da ni da mahaifiyata. Faƙali, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allahumma abduka Abu Huraira wa ummuhu, ya Allah, ga bawan kanan Abu Huraira da mahaifiyarsa, ahibbahuma ilan nasi, ka sanya san su a cikin zukatan mutane. Wannan shine dalilin Abu Huraira ya ce ba wani mutum ɗaya, ba Yahude ne ko Kirista, wanda zai ji labarinsa face sai ya so shi. Saboda me? Saboda manzan Allah ya ce a so su. Mun gane wannan hadisin, hadisi ne sahihi. Imam Muslim ya fitar da shi, haka Imam Ahmad da Ibn Hibbana, Imam Dabarani da Imam Hakim da kuma Albagwi duk sun fitar da wannan hadisin. Hadisi ne sahihi kamar yadda na ambata cewa al'imam Muslim ya rawaito shi. To sai dai shi wannan ruwayar ta hadisin, wannan ruwayar ta wannan isnadin da ya kawo, don ba shine isnadin Imam Muslim ba. Imam Muslim ya rawaito hadisin da wani isnadi ba wannan ba. Shi wannan isnadin, Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala ya ce hadisi ne hasan ba sahihi ba, saboda a cikin isnadinsa akwai Ikrimatu ibn Ammar. Ikrima ibn Ammar kuma ruwayarsa ko hardasa ba ta kai daraja mai harda hadisi sahihi ba. Mun gane? Da haka ya ce ya Allah, ka so Abu Huraira, ka so mahaifiyar shi, kuma ka sanya son su a cikin zukatan mutane. To me sanya Abu Huraira ya ce yahudiyun wala nasraniyin? Saboda manzan Allah cewa ilan nasi, ba cewa ilal muslimina ba ko ilal mu'minina. Ilan nasi ya ce, kenan kowa ba inda ya mutum mutum ne, to yi ji labarin Abu Huraira zai so Abu Huraira, zai kuma so mahaifiyar Abu Huraira. Mun gane? Malamai suka ce a cikin wannan hadisin akwai at-tahadduth ko fihi at-tahadduth an ba'd al-fada'il wal munaqib li maslaha idha amina al-fitna, wa fihi fadlullahi ta'ala ala ba'd ibadihi bi an yuhibbuhu al-muslim wal mushrik. A cikin wannan hadisin Za mu ga halaccin mutum ya ba da labarin falalashi da matsayinsa saboda wata maslaha. Idan aminal fitina, idan baya jin tsoron fadawa cikin fitina. Kun gana Abu Huraira ya faɗi falalashi ne, ko ba haka ba? Ya faɗi falalarsa, to akwai maslahar da ta sanya ya faɗa. Idan mutum ya amintu daga fada cikin fitina, babu laifi. Sannan kuma wannan hadisin ya nuna mana falalar waɗansu bayi na Allah wanda su kowa zai je yana son su, musulmi da wanda ba musulmi ba. Domin akwai wanda za ga musulmai kaɗai ke son shi. To amma akwai bayan Allah da Allah zai musu wata irin falala, sai kowa ya je yana son su. Kama Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kowa yana son Annabi Ibrahim. Yahudawa suna son shi, Kiristoci ma suna son shi. A ba ma wai so ba kawai, Yahudawa suna cewa shi ba Yahude ne, Kiristoci suna cewa me shi Kirista ne, Musulmai kuma su ce shi me musulmi ne, mushrikai ma su ce shi mushriki ne. Allah ta'ala duk ya karyata, sai ce shi musulmi ne. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana musliman hanifan, sai ce walam yaku minal mushrikina. Kaga dai an kore cewa shi ba Yahudiya ba ne ba, shi ba Kirista ba ne ba, kuma shi ba mushriki ba ne ba, sai dai shi musulmi ne. To akan sami irin waɗannan bayan Allah wanda kowa zai je yana son su. To sai na Abu Huraira yana daga cikin su wanda musulmai da mushriki da ba Yahude da ba Nasare duk suna son shi, to balle kuma musulmi. Mun gane? To wani abin da zai baka mamaki, amma yan shi a ba san shi. Me wannan ke nuna? Kafircinsa ya fi kafircin Kirista da na ba Yahude da na mushriki. Allah sauƙi. Wannan hadisin, kamar da na ambata, hadisi ne wanda yake sahihi saboda al'imam Muslim ya rawaito shi. Sannan kuma hadisin yana nuna mana halaccin mutum ya ma mahaifiyar shi wadda take ba musulma ba tallar addinin Musulunci, saboda mai gashi Abu Huraira ya yi, kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi mashi addu'a ma, ya je mata addu'a cewa ta musulunta, kuma ta musulunta. Ashe kenan ya halatta. Da haka idan ɗa yana da iyaye wanda ba musulmai ba, to ɗan nan zai ci gaba da yi musu bayanin musulunci da kuma tallan musulunci. Yana daga cikin biyayya gare su, ba saba musu ba ne ba. A yan ce wala taqul lahumu uffin. To lokacin da zaka je kana musu nasihar musuluncin, kila za su ji ba su, to wannan bai shiga cikin wala taqul lahumu uffin ba. Shine abin da malam yake so mu gane a nan. Haka kuma za mu iya fahimta daga wannan babin cewa ya halatta ɗaye ma iyayensa nasiha, ba wai sai kafircin ba. Domin wani lokaci za ga ɗa ya fahimci mahaifinsa yana yin wani abu wanda yake baya da kyau. To ya halatta ɗan nan yawa mahaifinsa nasiha, ya jawo hankalinsa, ya nuna masa wannan abin bai dace ba. Ko mahaifiya ce, ya nuna mata cewa wannan abin bai dace ba, musulunci ya hana, babu laifi. Ɗa yana da iko ko yana da damar da zai yi haka, ba za a ce ya kangare ma iyayensa ba ko kuma ya saba musu. Sai dai idan zai yi ɗin, to kuma zai musu da kalmomi masu kyau wanda babu wulaƙanci ko cin mutunci a cikinsu. Babu birrul walidaini ba'da mautihima. Wannan babi na 19 shi kuma zai karantar da mu yin biyayya ga iyaye ba'da mautihima, bayan mutuwarsu. Idan iyayen mutum sun rasu, to biyayyan nan da aka ce a yi musu da kyautatawar da aka ce a yi musu, akwai sauranta koko ta ƙare da rasuwarsu? Idan da shi ɗan ne ya rasu, wannan ai babu ja, ta ƙare tun da ya rasu. To amma yanzu iyayen ne suka mutu, ko ɗaya daga cikinsu ne ya rasu. Shin rasuwan nan ta mahaifi ko ta mahaifiya ko tasu su duka biyun tana nuna cewa babu sauran wata biyayya da kyautatawa da ɗa zai ma iyayensa?
Shine abinda wannan babin zai fito mana da shi. Babu birrul walidaini ba'da mautihima. Haddathana Abu Nu'aymin qala haddathana Abdurrahman ibn al-Gasil qala akhbarani Usaid ibn Ali ibn Ubaid an abihi annahu sami'a Abbas Usaid yuhaddithu al-qauma qala kunna inda an-nabi sallallahu alaihi wasallama faqala rajulun ya Rasulallahi hal baqiya min birri abawayya shay'un ba'da mautihima abarruhuma? Qala na'am, khisalun arba'un, addu'a lahuma wal istighfaru lahuma wa infadu ahdihima wa ikramu sadiqihima wasilatur rahimi allati la rahima laka illa min qiblihima. To wannan hadisin Imam al-Bukhari ya roce shi ta hannun malaminsa Abu Nu'aymin, shi kuma ya karbo wajen Abdurrahman ibn al-Gasil, ya karbo daga Usaid ibn Ali ibn Ubaidin an abihi, shi kuma ya karbo daga mahaifinsa, annahu sami'a Aba Usaidin, shi kuma mahaifinsa ya ji Aba Usaid yuhaddithul qawm, yana ba mutane labari. Kala ya ce kunna inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana muna wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala rajulun, sai wani mutum ya ce ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, hal baqiya min birri abawayya shay'un ba'da mautihima abarruhuma? Shin ko akwai abin da ya rage na biyayya ga iyayena wanda zan ci gaba da yi musu biyayya da shi bayan sun mutu? Kala na'am, sai manzon Allah ya ce eh, akwai saura. Kisalun arba'un, ya ce abubuwa ne guda huɗu wanda za ka ci gaba da yi musu bayan sun rasu. Na farkonsu addu'a lahuma, yi masa addu'a. Addu'a'u lahuma, yi masa addu'a. Wal istighfaru lahuma, da kuma roƙa musu gafara, roƙa musu gafara. Wa infadu ahdihima, da kuma zartar da alƙawarinsu. In sun yi wani alƙawari, kamun su cika alƙawarin sai rasuwa ta zo musu, ko wata yarjejeniya, kafin su cika wannan yarjejeniyar sai ajali ya zo. To kai ɗa, yana daga cikin biyayya ka cika musu wannan alkawarin ko kuma ka cika musu ainihin wannan yarjejeniya din. Sannan na uku ya ce wa ikramu sadiqihima, sai kuma girmama abokansu. In mahaifiya ce, girmama ƙawayenta. Kila mutum ya san wane da wane abokan baban shi ne, to yanzu babansa baya nan, ya rasu. To yana daga cikin biyayya ga wannan iyayen, sai ya ci gaba da yi ma iyayen nan ko abokan iyayen shi, sai ya ci gaba da yi musu biyayya da kyautata musu da kuma girmama su. Wasilatul rahimi allati la rahima laka illa min qibalihima. Sai kuma na hudun, sadar da zumunta, zumuntar da ba za ka iya sadar da ita ba in ba don ta gefensu ba. Domin ɗa, ‘yan uwansa ta hannun wa yake samunsu? Ta hannun iyayen. Su ne sila, su ne sila na samun ‘yan uwansa. Kanwan mahaifiyarka, ai mahaifiyarka ita ce sila. Da ba ta haihe ka ba, da wannan ita kanwan mahaifiyar ba za ta zama kanwan mahaifiyarka ba. Ashe kaga iyaye su ne ke jawo maɗa danginsa. To ya sadar da wannan zumuncin na iyayensa, na danginsa, wanda inda ba iyayen kuma ba zai samu wannan dangantakar ba. Mun gane? To waɗannan su ne abubuwa guda huɗu wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗa zai ci gaba da aikata su, kuma idan ya ci gaba da aikata su ya zama biyayya kenan ga iyayensa. Wannan hadisin hadisi ne da ifi, hadisin yana da rauni. Muhammad Nasiru Dina Albani rahimahullahu ta'ala ya raunana hadisin. Kuma dalilin hadisin ya zama mai rauni shine a cikin isnadinsa akwai Aliyu ibn Ubaidin. Aliyu ibn Ubaidin, kun gan shi? To shi wannan Aliyu ibn Ubaidin, waɗansu malaman hadisi sun ce ba a san shi ba, rawi ne majhul.
Al-imam Zahabi, Shamsuddin Zahabi, a littafinsa Mizanul Itidal yana cewa la yu'rafu, ba a san shi ba, ba a san shi ba. To shi rawin da ba a san shi ba, to yana lalata hadisi, yana lalata hadisi. Wannan ne ya sanya Muhammad Nasiru Dina Albani rahimahullahu ta'ala ya raunana wannan hadisin a Da'iful Adabil Mufrad nashi. To amma ku sani isnadin ne yake da rauni, amma su ayyukan da ke ciki, kamar yadda muka yi bayani makon da ya gabata cewa isnadin hadisi zai iya zama mai rauni amma matanin ya zamanto ya inganta, ko kuma a samu akasin haka. Isnadin kam yana da rauni. Wa alaikum salam. Na? Aliyu ibn Ubaid, Usaid ibn Aliyu ibn Ubaid, sai ya ce mi gaba? To waye abin nashi? To ka gane wasai yawa. Shi Usaid ibn Aliyu ibn Ubaid shi ya ce an abihi. Waye baban na? Shi ne Aliyu ɗin ibn Usaid. Kamar yadda na ce, isna matanin ya inganta, domin cewa kai maɗa kai ma iyaye addu'a, kun ga wannan ya inganta cewa ana ma iyaye addu'a bayan sun rasu. Za mu karanta hadisi nan gaba. Istighfari ma ya tabbata, za mu karanta hadisin sa nan gaba. Sannan cika musu alkawari shi ma za mu ga hadisi a nan gaba. So dukkan abubuwan da ke ciki sun zo a waɗansu hadisan, amma dai ka jero su haka a wannan hadisin guda ɗaya, to wannan manzo Allah bai faɗi haka ba. Da haka za mu iya cewa matanin ya inganta a waɗansu hadisai, amma a wannan isnadin to isnadin bai inganta ba. Allahu alam. Hadisi na gaba ya ce haddasa Ahmad ibn Yunus qala haddasa Abu Bakrin an Asimin an Abi Salihin an Abi Huraira qala turfa'u lil mayyit ba'da mautihi darajatuhu fa yaqulu ay rabbi ayu shay'in hadhihi fa yuqalu waladuka istaghfara laka. Hadisi na 36 a cikin wannan littafi, Imam al-Bukhari ya roto shi ta hanyar malaminsa Ahmad ibn Yunus, shi kuma ya karbo daga Abubakar an Asim, daga Asim an Abi Salihin, daga Abi Salihin, shi kuma daga malaminsa Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Kala ya ce, wa yake maganar yanzu? Na an Abi Huraira kala, ya karbo daga Abu Huraira ya ce, shi ne ya ce wa ke magana kenan? Shiwa? Shi Abu Huraira ke magana kenan. Abu Huraira bai ce mana manzan Allah ya ce ba, haka ne? Kenan ya zama wani irin hadisi? Ya zama mawquf. Domin hadisin da ya tsaya kan sahabi shi ake cewa mawquf, shi kuma nau'i ne na hadisi da ifi. Mun gane? Da haka wannan maganar da za mu ji yanzu magana Abu Huraira ce, ba maganar manzan Allah ba ce ba, amma da wannan isnadin. Tana iya a samu wani isnadi daban kuma nan an jiyo daga manzan Allah. Mun gane? Amma dai a yanzu magana sai na Abu Huraira ce. Sai na Abu Huraira ya ce turfa'u lil mayyit ba'da mautihi darajatuhu. Ana daga darajojin matacce bayan ya rasu. Mutum ne ya rasu kawai sai ga ana ta daga darajar shi. Kun san aljanna daraja daraja ce. Akwai daraja ta ɗaya, akwai ta biyu, akwai ta uku, har zuwa ta ƙoli. Ko kuma daraja ta 100 sai mai bi masa ta saman ta 99 aje daraja ta farko. Babba aljanna mai daraja ta farko ita ce Alfirdaus. To bayanta akwai kuma ƙananan aljanna wanda ba su kai ta ba. To shi wannan mutum ya mutu sai ga ana ta daga darajar shi, ana wucewa da shi, ana wucewa da shi. Fa yaqulu, sai ya ce ay rabbi, ya Ubangiji na, ayyu shay'in hadihi, me nake gani haka ana ta daga daraja ta? To ni da mi ake daga daraja ta ɗin nan? Ni dai na san aiki na bai kai a daga daraja ta haka ba. Fa yuqalu, sai a ce masa waladuka istaghfara laka.
Sai a ce masa ai ɗanka ne ke maka istighfari. Kenan duk lokacin da ɗan yi mai istighfari sai a ɗaga darajar shi. Duk lokacin da ɗan yi masa istighfari sai a yi mi? Sai a ɗaga darajar shi. Mun gane? To wannan hadisin ya nuna mana cewa duk lokacin da ɗaya ya roƙa ma mahaifin istighfari ga mahaifinsa, ya ce Allah gafarta wa mahaifina ko Allah gafarta wa mahaifiyata, sai a yi mi? Sai a ɗaga darajar mahaifin. Mun gane? Sai a ɗaga darajar mahaifin. To wannan hadisin, kamar yadda muka ji, hadisi ne mawquf, amma ya tabbata marfu'i a wata hanya wadda kuma Abu Huraira shi ya roto. A waccan hanyar ya ce da manzan Allah ya faɗa. Mun gane? Yana nan a cikin littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha na Muhammad Nasiruddin Albani, hadisi na 1598. Da haka hadisin mawqufi ne a wannan ruwayar, amma a waccan ruwaya da ke cikin silsila ta Albani, hadisin marfu'i ne a can. Mun fahimci wannan? To sannan ku sani, ko da ba waccan ruwayar wadda muka ishara zuwa gare ta, hadisin zai iya zama marfu'i. Saboda me? Saboda malaman hadisi suna da waɗansu techniques wanda ake gane maganar manzan Allah da ta sahabi. Maganar manzan Allah ta sha da ta sahabban shi. Su ko da sahabi ya zo bai faɗi cewa daga manzan Allah ba, zahirin hadisin za a kalli hadisi ne mawqufi, amma malaman hadisi sun bi wannan maganar. To idan suka bi maganar nan, in maganar ta manzan Allah ce, za su iya ganewa, za su ce to wannan maganar ba ta sahabin nan ba ce ba, maganar manzan Allah ne, saboda sahabi ba zai iya faɗar wannan maganar da ka ba, dole sai in ya ji daga annabi ne. Kun fahimci abin da nake nufi? To cikin wannan hadisin akwai abin da ke nuna cewa sahabi ba zai iya wannan magana ba, lalle sai in ya jiyo ta daga manzan Allah. A cikin hadisin, in ka kalli hadisin da kyau, za ga akwai information ɗin da ba ta samuwa ta hanyar ijtihadi ko ta hanyar karatu, sai ta hanyar nassi. Me yake cikin me ciki wanda yake haka? Yauwa, cewa za a daga daraja, ba wani littafin da za a karanta ya nuna maka haka, ko ba za ka iya ijtihadi ka gano haka ba, sai mi? Sai nassi ne zo ya faɗi haka. To idan samun wannan a cikin matanin hadisi ya nuna mana cewa Abu Huraira ba zai iya ijtihadi ya gano haka ba. Kenan dole nassi ne manzan Allah ya faɗa mashi, sai dai a ruwayar bai ce daga manzan Allah ba. To irin wannan hadisin sai malaman hadisi ce mashi hadisi ne mauqufi, amma sai a ce walahu hukumul marfu, amma yana da hukuncin hadisi marfu'i. To amma shi wannan ma, kamar yadda na ce, wata ruwaya ta zo wadda mun yi ishara zuwa gare ta, wadda take nuna cewa hadisin Abu Huraira ya daga shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka hadisi ne sahihi. Muhammad Nasiruddin Albani ya sahaha shi a cikin Sahihu Adabul Mufrad nashi, sannan kuma ya ruwaito shi a cikin silsilatul ahadith sahiha nashi. Sannan kamun shi Ibn Majah ya ruwaito shi a cikin littafin Sunan nashi, hadisi na 3660. Haka ma Ibn Abi Shayba ya ruwaito shi a cikin littafinsa Al-Musannaf, hadisi na 12,000 da hadisi na 120,081. Sannan Imamu Ahmad ya roto shi hadisi na 10,610. Da haka hadisi ne sai kamar yadda muka yi ishara. Sannan hadisin yana nuna mana cewa duk lokacin da ɗaya ya ma mahaifinsa istighfari, to ana ɗaga darajar shi. To kun ga a wannan hadisin, istighfarin da ya zo a wancan hadisin na baya, kun ga ya fito a nan. Da haka ya inganta shi a wannan hadisin. Sannan wannan hadisin malamai suka ce a cikin shi za mu iya fahimtar cewa ana kwadaitar da Iyaye ko 'ya'ya su zama masu biyayya ga iyayensu bayan sun rasu bil istighfari, ta hanyar yi musu istighfari. Wannan yana cewa yana daga cikin kenan abin da ɗa zai ci gaba da yin biyayya ga iyayensa bayan sun rasu, ya dinga yi musu istighfari. Istighfari shine ka dinga roƙa musu gafara: ya Allah, kai musu gafara, Allah, kai ma iyayena gafara, Allah, kai wa mahaifina gafara, Allah, kai wa mahaifiyata gafara. Sannan suka ce a cikin wannan hadisin ya nuna mana ana son a ba yara tarbiyya irin ta musulunci, domin sai an ba su wannan tarbiyyar ne za su iya yin istighfari ga 'ya'yansu, ga iyayensu kai bayan sun rasu. Amma idan ba a ba yara tarbiyya ba, suka zama 'yan ƙwaya, 'yan wiwi, wanda istighfari su ma ba su yi makansu balle sai ma iyaye, ko ba haka ba? Shi ma bai makansa ba, to ya za ya bi babansa wanda ya rasu? Dan ƙwaya ne, kaga ba zai yi ba. Allah ya sauka. Mala ya ce haddasa Musa qala haddasa Sallam ibn Abi Muti'in an Galibin qala qala Muhammad ibn Sirina kunna inda Abi Hurairata laylatan faqala Allahumma ighfir li ummi, Allahumma ighfir li Abi Huraira wa li ummi wa liman istaghfara lahumma. Qala li Muhammad fa nahnu nastaghfiru lahumma hatta nadkhula fi da'awati Abi Huraira. Hadisin mu na gaba, Imam al-Bukhari ya ruwaye shi kamar yadda muka gani ta hanyar malaminsa Musa, shi kuma ya ruwaito ta hanyar Sallam ibn Abi Muti'in, shi kuma ya karbo daga Galib, Galib kuma ya karbo daga babban malamin nan Muhammad ibn Sirina, babban tabi'i ne. Muhammad ibn Sirina an haife shi ya rage shekara 2 mulkin Sayyidina Usman ya kare aka haife shi. Sayyidina Usman yana khalifa, ya rage shekara 2 ya rasu, aka Sayyidina Usman aka haifi Muhammad ibn Sirina. Mun gane? Mahaifinsa bawan Anas ibn Malik ne. Sai Anas mahaifinsa Muhammad ibn Sirina babansa bawa ne na Anas ibn Malik. To sai Anas ibn Malik ya yanta baban, sai aka haifi Muhammad ibn Sirina a matsayin ɗa. Mun gane? Ya rasu shekara ta 110 shi Muhammad ibn Sirina, a lokacin yana da shekara 77. An ce tsakaninsu da Alhassanul Basri kwana 100 ne. Alhassanul Basri ya rasu da kwana 100, Muhammad ibn Sirina shi kuma ya rasu. Sannan kuma yana daga cikin almajiran su Abu Huraira, ya yi karatu, ya yi ruwayoyi daga Abu Huraira da kuma waɗansu daga cikin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naka tabi'i ne. To shi Muhammad ibn Sirina yake cewa kunna inda Abi Huraira lailatan, wata rana muna wajen sayyidina Abu Huraira a wani dare. Faƙali, sai Abu Huraira ya ce Allahumma gfir li Abi Hurairata, ya Allah kai ma Abu Huraira gafara. Sai ya ce wali ummi, kai wa mahaifiyata gafara. Kaji yadda ake roƙa musu gafara ɗin, ka ce Allah kai wa mahaifina gafara. Abu Huraira shi ya roto wancan hadisin daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko cewa ana ɗaga darajar mamaci a lahira idan iya 'ya'yan sun roƙa masa gafara. To shi sai yake wa mahaifiyarsa istighfar. Mun gane? Sai yake cewa Allahumma ghfir li Abi Hurairata wa li ummi. Me wannan yake nuna mana? Ashe kuma in za ka yi ma iyaye istighfarin, da wa za ka fara? Eh, da kanka za ka fara. To in kai ma kanka sai ka shigo da ainihin iyayenka. Sai ya ce wali ummi, da kuma mahaifiyata. Me yasa ya bai ce da baban shi ba? Ba musulmi ba ne ba. A baya kuma mun karanta ba a roƙa ma iyaye wanda ba musulmi ya gafara ba.
Sai ya ce wali manista gafara lahuma, sai ya ce kuma Allah ka yi gafara ga duk mutunan da ya roƙa ma Abu Huraira da mahaifiyarsa gafara, to shi ma ka yi mai gafara. Kun gane? Ya ce Allah ka yi ma Abu Huraira gafara, ka yi mahaifiyar Abu Huraira gafara. Ba su bi ba kenan da shi da mahaifiyarsa. Sai ce to duk wanda ya roƙa ma Abu Huraira da maman shi gafara, shi ma Allah ka yi mai gafara. Ƙala li Muhammad, sai Muhammad ibn Sirina ya ce man, ku lura cewa ya ƙala li Muhammad, yanzu wake wannan magana? Ƙala li Muhammad, Muhammad ya ce mani, kina wake wannan maganar? Na? Na? Wa? A ƙala li Muhammadu, Muhammadu ya ce man. Muhammad ibn Sirina shine ya magana, to amma wa yake gaya bawa? Galib yawa wanda ya roto hadisin daga wurinsa. Yanzu wannan magana Galib ce. Ya ce ƙala li Muhammad, malami na Muhammad ibn Sirina ya ce man, fanahanu, mu yana nufin su Muhammad ibn Sirina, nastaghfiru lahuma, muna roƙa musu gafara da shi Abu Hurairan da mahaifiyarsa, hatta na dukula fi da'awata Abi Huraira, don mu shiga cikin addu'a Abu Huraira. Kun gane abinda Muhammad ibn Sirin yake nufi? A tunda ya ce duk wanda ya roƙa musu gafara shi ma Allah ka shigar da shi. To sai shi Muhammad ibn Sirin ya ce mu muna roƙa ma Abu Huraira gafara saboda me? Don su shiga cikin addu'ar Abu Huraira. To kai ma yanzu kana son ka shiga cikin addu'ar Abu Huraira, me za ka yi? Sai ka roƙa musu gafara da shi da mamansu, to kai ma ka shiga cikin addu'a Abu Huraira. Da haka mu anan muna cewa fa nas'alullaha ta'ala an yaghfira lana, ai da kai ake fara ko, wal walidaina wal Abi Huraira wa ummihi walil mu'minina wal mu'minati. Ba shikenan ba, ka shiga cikin addu'a Abu Huraira. Wannan atharin na sayyidina Abu Huraira athari ne wanda yake ingantacce. Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala ya inganta shi a cikin wannan Sahihul Adabul Mufrad nashi. Haka hadisi ne ingantacce. Abinda hadisi yake koya mana yadda ake yin istighfarin ga mahaifa, sannan kuma hadisi yana fa'idantar da cewa mutum zai fara da kansa, sannan sai ya shigo da ainihin iyayen nasa. To duk lokacin da kai wannan sai a daga darajarsu. Bala ce haddasa Abu Rabi qala haddasa Isma'ilu ibn Ja'far qala akhbarana Ala'u an abihi an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza mata al-abdu in qata'a anhu amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. An karɓo wannan hadisin, al-Imam al-Bukhari ya roto wannan hadisin ta hanyar Abu Rabi, shi kuma Ismailu ibn Ja'far ya bashi hadisin, shi kuma ya ce akhbarana Ala'u. Al'ala'u shi ne ibn Abdurrahman ibn Yaquf, babban malami ne, ya rusu shekara ta 132 bayan hijira. Shi Ala'un ya ce an abihi, ya karɓo daga mahaifinsa. Waye mahaifinsa? Shi ne Abdurrahman ibn Yaquf. An Abi Hurairata, babansa shi kuma ya karɓo daga Abu Huraira. Kaga babansa ya zama mi kenan? Ya zama tabi'i. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala, Abu Huraira ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce idan matal abdu, idan bawan Allah ya rasu, in qata anhu amaluhu, aikinsa ga baki ɗaya sai a dakatar da su. Aikin da zai kai masa lada sai a dakatar da su.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce illa min thalafin, amma banda ayyuka guda uku. Su ayyuka guda uku ko da ya mutu za su gaba da kai mashi lada. Kenan su ayyuka ne wanda ladarsu ba ta yankewa da mutuwa. Amma idan ka cire waɗannan ayyukan guda uku, to duk sauran ayyuka idan mutum ya mutu sun tsaya. Kaga sallah da mutum ya mutu ya gama samun ladar sallah kuma kenan. Ya gama samun ladar azumi, ya gama samun ladar aikin hajji, ya gama samun ladar karatun Alkur'ani, duk sun tsaya. To amma manzon Allah ya ce akwai waɗansu ƙofofi guda uku wanda lada za ta ci gaba da jewa mutum ko da ya rasu baya cikin duniyar nan. Waɗannan ayyuka guda uku manzon Allah ya ce sadaqatin jariyatin, sadaka mai gudana. Me ake nufi da jariya? Ai da'imatun, sadaka mai dawwama. Kai sadakar wani abu, wannan abun kuma ya zamanto yana nan ya ci gaba da gudana bayan kai kuma ka bar duniya din. To ladan nan za ta ci gaba da ce maka kana cikin kabarinka. Mun gane? Jariya nan mai gudana ake nufi. An ce da a ƙasar Hausa malamai sai suka fassara jariya da jariyatun na budurwa. To shine sai aka dinga yin auren sadaka can zamanin da. Sai a ce an ma yarinya auren sadaka, a ba da ta sadaka saboda lada ta ci gaba da jewa mutum ko da bayan ya mutu. Sai a ɗaura aure ma ba a san da wanda aka ɗaura ba, kawai a ce da Muhammadu, an ɗaura aure da Muhammadu. To sai kawai uba ya tunani sai ya ce to ku je gidan wani, a kai ta gidan wani. Shi bai zo ya ba da sadaki bai komi ba, kawai an ɗaura aure da Muhammadu. To dole ta haɗa kan shi kawai sunan da ba su a Hausa ko duk namiji an ce sunan shi Muhammadu. To kawai sai a jaya ma wani mai gida sallama, da ya amsa a ce sadaka ce aka kawo, ce tabi, a ce ta yariya, ce to ga wani ɗaki sai a saka ta, shikenan ta shiga ta zama matar shi. Allah sauke. To nan sadaka mai gudana ake nufi, wanda malamai suka ce sadaka mai gudana shine abin da ake ce ma alwaqaf, waƙafi, waƙafi ko kuma gina masallaci ko islamiyya duk zai shiga ciki. Mutum ya gina masallaci ya ba da shi waƙafi, ana sallah a ciki, wannan ya zama waƙafi. In dai wannan masallacin yana tsaye ana sallah a ciki, to lada za ta ci gaba da jema wancan mutumin ko da ya bar duniya, lada na je mashi. Mun gane? Yanzu ka ga masallacin Madina, sahabban da suka yi aikin gina shi har yanzu lada na je musu. Don an shiga an yi sallah, lada za ta je musu. An shiga an yi wata ibada, lada za ta je musu. To kaga wannan sadaka ce ta mai gudana. A nan ƙasar muna da ƙarancin wayewa dangane da abin da ya shafi waƙafi. Amma waƙafi wani tsari ne ma wanda musulunci ya fito da shi don ya taimaka ma tattalin arziki na al'umma da kuma ƙasa. Shi yasa an kaje ƙasashen da suke kulawa da waƙafi, za ka samu manyan jami'o'i. Yanzu in kaje Malaysia, a Malaysia jami'o'in da ke cikin Malaysia mafi yawancinsu na waƙafi ne. Haka in kaje India za ka samu ƙaton asibiti, wani mutum ya zo ya gina, ya ce kawai ga yanan a dinga yin aiki, ana amsar kuɗi, ana musulunci hidima da kuɗin. To dai haka bayan Allah suke yi. Idan ka je masallacin harami na Makka, akwai wani katon hotel, Darut Tauhid ake ce ma hotel ɗin. Ban hotel ne kuma gab yake da harami, kana ma iya cewa kamar cikin harami yake, saboda ka fito daga cikin Darut Tauhid kawai cikin harami za ka shiga. To wannan hotel ɗin Sarki Fahad ya gina shi da kuɗin shi, sai ya ce ga yana ya ba da shi wakafi, duk kuɗin da aka amsa na haya da aka ba da da sauransu a dinga ba masallacin harami ana mai hidima da su. To Kaga duk irin wannan waɗansu ayyuka ne wanda ko da mutum ya bar duniya, lada za ta dinga je mashi. Mun gane? Sai ya ce aw ilmin yuntafa'u bihi. Sai kuma hanya ta biyu shine ilimin da ake amfani da shi, ka ta'alimin wa tasnif, kamar karantarwa, malami ya karantar da almajiransa. To idan almajiran nan suka tafi suka yi aiki da wannan ilimin, malamin zai samu lada ko da ya mutu. Ko kuma ya rubuta littafi. Yanzu da littafin ba littafin Bukhari ba ne ba, yau shekarar Bukhari nawa da mutuwa? Ana maganar shekara 1000 da wani abu, amma ga littafin nan muna karantawa. Yanzu yana can kwanci kabarin shi, lada za ta je mashi, lada za ta je mashi. Kuma kai kana ji wannan littafin za a daina karanta shi daga nan har duniya ta tashi? Ta ba za a daina ba. Lokacin da za a gama shi a nan, lokacin ma wani wuri za a fara karanta shi. To haka shi ya sanya wani malami da ake ce ma As-Subki ya ce wa tasnifu aqwa lituli baqa'ihi ala mumarrin zaman. Ya ce a cikin wannan au ilmin yuntafa bihi, abin da ya fi ba da amfani wajen ilimin da za a ci gaba da amfani shine rubuta littafi. Ya ce saboda rubuta littafi yana daɗewa, sai a zamani ya zo bayan zamani ana ta amfanuwa da shi. So kaga rubuta littafi yana da fa'ida ƙwarai da gaske. Imam Malik ibn Anasin ya rubuta littafinsa Almuwadda, gashi ana ta karantawa, ya bar duniya. Idan mun dawo nan kusa-kusa, Malam Abubakar Gumi ya rubuta littafi, ya rubuta daga cikinsu akwai Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Kullum karanta shi ake, kullum karanta shi ake. Ka duba yan azumi ya zo, masallaci nawa ake tafsir, amma galibin masallatai malaman da ke tafsiri da shi suke amfani. To kaga wannan ilimi ne wanda ake amfani da shi. To irin wannan ilimin zai ci gaba, lada za ta ci gaba da jema wanda ya yada shi har sai ranar da idan an daina karatu da wannan littafin. To amma yanzu a wannan zamanin kun ga bayan littafi akwai hanyoyi wanda ake adana ilmomin malamai. Akwai hanyoyi da yawa wanda daga ciki akwai hanyoyin aje ilmomi na zamani, ga su nan ana ta yadawa. To shi ma nan wata hanya ce wadda duk in wani ya saurara ya ji mutum, lada za ta je mashi. To sannan sai na cikon ukun ya ce awwaladin salihin yad'u lahu, ko kuma ya bar ɗanɗansa. Sai manzo Allah ce salihin, salihi, nagari nagari. Dan ɗan da ba nagari wani bai yin babansa adda, shi ma bai makansa ba, balle ya tuna da baban shi. A waladin salihin yad'u lahu, ko kuma ya bar ɗansa na ƙwarai nagari, sai wannan ɗan yana masa addu'a. To idan yana masa addu'a, lada za ta je ga ainihin shi wannan mahaifi yana kwance a cikin kabarinsa. Mun gane? Shi ma wannan hadisin yana zama shaida akan wani ɗaya daga cikin abubuwan da aka faɗi, guda huɗu da aka faɗa a hadisin baya, wanda muka ce hadisin yana da rauni ko, shine mai addu'a. Gashi wannan ya ce a waladin salihin yad'u lahu, ko ɗansa na ƙwarai wanda zai ci gaba da yi masa addu'a. Wannan hadisin kun ga yana nuna mana cewa yana daga cikin hanyar da ɗa zai ci gaba da yi mai iyayensa biyayya bayan sun rasu, ya dinga yi masa addu'a. Bayan kana roƙa musu gafara, to kuma ka dinga yi musu addu'a, kana Allah ya ji kan baba, Allah ya masa gafara, Allah ya masa rahama, Allah ya kai ni'ima a kabarinsa, irin wannan addu'ar. Mun gane? Al-imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ya yi magana akan wannan hadisin. Shi abin da hadisin yake nufi a taƙaice shine ayyukan mutum Yankewa suke da ya mutu, amma banda ta hanyoyin nan guda uku. Ya ce su kuma hanyoyin nan guda uku yan kalla za ga kowace hanya daga ciki shi wannan mamacin kana sababu ha, shi ya sababa abin. Kagan ya ba da sadaka jariya, ai shi ne ya ba da. Idan ilimi ne shi ya yada, ɗa kuma shi ya haifa. Mun gane? Malamai suka ce a cikin wannan hadisin akwai kwadaitarwa zuwa ga yin aure, saboda sai an yi aure kuma ake samun ɗa na ƙwarai. Sannan kuma a cikin wannan hadisin akwai kwadaitarwa zuwa ga ba yara tarbiyya ta musulunci, saboda sai da wannan tarbiyyar ne kuma za su iya yin addu'a ga iyaye in sun rasu. Idan ba haka ba, to ba za su iya yin ainihin wannan addu'a ba. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake ingantacce. Imam Muslim ya fitar da shi, Maja, Imam Tirmizi da Abu Dawud da Imam Nasa'i da Imam Darimi da Ibn Khuzaima da Ibn Hibban da Imam Dabarani da al-Imam al-Baghawi sun fitar da wannan hadisi. Hadisi ne sahihi. Mala ce haddathana Yasaratu ibn Safwan qala haddathana Muhammad ibn Muslim an Amru an Ikrama an Ibn Abbasin anna rajulan qala ya Rasulallah inna ummi tuwaffiyat walam Tusi afa yanfa'uha an atasaddaqa anha? Qala na'am. Wannan hadisin an karɓo shi, Imam al-Bukhari ya karɓo shi daga Yusratu ibn Safwan, shine malamin Bukhari a cikin wannan hadisin. Ya rasu shekara ta 219 bayan hijira. A lokacin da ya rasu yana daga cikin dattawan malaman Imam Bukhari. A lokacin da ya rasu ya fi shekara 100 a duniya. Shi kuma ya karbo daga Muhammad ibn Muslim. Muhammad ibn Muslim ya rasu shekara ta 177 bayan hijira. Ya rasu shekara ta 177 bayan hijira. Ya ce haddasa Muhammad ibn an Amru. Nan Amru da ya ce an Amru yana nufin Amru ibn Dinarin. Amru ibn Dinarin, shi Amru ibn Dinarin shi ma tabi'i ne. An Ikrama, ya karbo daga Ikrama. Ikrama wannan malamin Alkur'ani, malamin karatun Alkur'ani, mun karanta shi a wancan littafin, ya sunan shi At-Tibyan fi Ulumul Qur'an. Shi Amru ibn Dinarin ya rasu shekara ta 126 bayan hijira. Shi kuma Ikrama yana daga cikin manyan tabi'a, an haife shekara ta 25 bayan hijira. Ya rasu a shekara ta 105 bayan hijira, a lokacin yana da shekara 80. An Ibn Abbasin, shi kuma ya karbo daga malaminsa Abdullahi dan Abbas, anna rajulan qala ya Rasulullahi, ya ce wani mutum ya ce ya manzan Allah, inna ummi tuwaffiyat, mahaifiyata ta rasu, walam Tusi, amma ba ta yi wasiya ba. Afa yanfa'uha an atasaddaqa anha? Zai amfanar da ita ya annabi in ne mata sadaka? Kala na'am, sai manzo Allah ya ce eh, zai amfanar da ita, zai amfanar da ita. A yadda ruwaya ta zo a cikin Bukhari da Muslim, ya ba da labari shi wannan ɗa cewa mahaifiyarsa ta yi mutuwar fuja, irin mutuwar nan bagatata. Shi ɗan yana ganin cewa idan da ba mutuwar fuja ta yi ba, da ta yi wasiya. Ƙila da ta yi wasiya ta ce a bawa da kaza, a bawa da kaza. To sai mutuwa ta mame ta, ba zato ba tsammani, ba ta shirya ba, kawai sai mutuwa ta zo. To sai shi ɗan yake cewa mahaifinsa, yake cewa manzan Allah, ya Rasulullahi, ina iya mata sadaka?
Kenan shi yana ganin da ta sami yin wasiya, da ta yi wasiya cewa a yi mata sadaka da wani abu na dukiyarta. To yanzu ba ta yi ba. Dan ya tambaya, shin shi yana iya yi? Sai manzo Allah ya ce na'am, kana iya yi. Mun gane? Sai kana iya yi. Kun ga wannan shi ma ya tsaya matsayin ɗaya daga cikin abubuwan nan kisal guda huɗu wanda manzan Allah ya faɗa a wancan hadisin, shine inqadu ahdihima, zartar da alkawarinsu. Dan shi da yake cewa ina ganin da ta samu dama da ta yi wasiya, wasiya alkawari ne, ina iya yi mata? Sai manzan Allah ya ce i kai. Wannan hadisin ya nuna cewa yana daga cikin hanyar da ɗa zai ci gaba da yin biyayya ga iyayensa bayan sun rasu, idan suna da wani alkawari ya cika, yana ko wata yarjejeniya da suka yi ya cika wannan yarjejeniyar. Sannan kuma babu laifi idan ɗaya ma iyayen sadaka, wannan sadakar za ta je wurinsu. Mun gane? In yi mai sadaka za ta je. To gashi kuma Allah yana cewa an laysa lil insani illa ma sa'a. Wani ba zai yi aiki ba, wani kuma ya samu ladar. To nan ɗa ne ya yi sadaka, amma kuma aka ce za ta amfani mahaifiya. To sai malamai suka ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a, to shi ɗa yana cikin ma sa'a ɗin mahaifi. Mun gane? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗa kasab ne na mahaifinsa. Don haka shi ma ɗa da aka ce wa laysa lil insani illa ma sa'a, to ɗa ɗin yana cikin ma sa'a ɗin mahaifi. Da haka idan ɗa ya aiki, mahaifi zai samu wannan ladar, in yi mai sadaka zai samu. Amma idan wani ajanabi ya mai sadaka, zance mafi inganci na malamai shine ladar ba za ta je ba. Wa alaikum salam. Shi aikin hajji wannan akwai nasi, kuma ba iyaye ba ana iya yi, amma da sharaɗi shi wanda zai ma wani aikin hajji ya zamanto ya taɓa yi. Ba za a tura wanda bai taɓa yi ba ya je ya ma wani aikin hajji ba. A shi wanda zai yi ɗin ya zamanto ya taɓa yi. Na gane abin da kake nufi. Ko da sun rasu ana iya yi musu, ko da sun rasu inda iyaye ne, ba ma iyaye ba, a ba ma wai a yi musu ba. Abinda ma malamai suke cewa in ɗa ya je aikin hajji, ko da bai ce ya yi ma iyayensa ba, sai Allah ya ba iyayensa ladar wannan aikin hajji, saboda shi ɗa kasab ne na iyayen shi. Ka gane? Allahu alamu, Allah shi ne mafi sani. Wannan hadisin, hadisin Busra, hadisi ne sahihi shi ma Muhammad Nasiruddin Albani ya sa hashi a cikin littafinsa Sahihul Adabil Mufrad. Wannan babi ya ƙare. Da haka wannan babin ya zo mana da hanyoyin da ɗa zai ci gaba da yin biyayya ga iyayensa bayan iyayensa sun rasu. Mun ji daga cikin hanyoyin akwai yi musu addu'a, akwai yi musu istighfari, akwai zartar da alkawarinsu, zartar da alkawari ko yarjejeniya wadda iyayen suka yi. To idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi a babi na 20. Nan ma zai zo mana da ƙarin waɗansu hanyoyi wanda ɗa zai ci gaba da yin biyayya ga iyayensa bayan Allah mai girma da ɗauka ya ɗauki su iyayen ba su a duniya. To sai ɗaya ci gaba da yin wannan, sai ya zamanto har yanzu yana kyautata ma iyayensa kuma yana musu biyayya, sai ya zamanto shi bai yanke ba har sai ranar da shi ma Allah ta'ala ya ɗauki ajalinsa. Allah ta'ala ya sanya mu zama masu biyayya ga iyayenmu, ya ji kansu kuma ya masu gafara. A kira sallah. Alhamdulillah, ina gana ana ya kamata mu dakata. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, da yarda Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, muna roƙon Allah ta'ala shi ba mu ladar ga baki ɗaya. Kuskuren da muka yi kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Na'am, wa alaikum salam.
Wani wurin kuma ya rawaito shi mawqufi mai zaman kansa. To ya irin wannan ke kasance?
Ya mi?
Ya yake kasancewa haka?
Kamar ya Hausa?
Wannan hadisin da aka karanta na
Na gane, na gane. Ya ake kasancewa?
Wani Abi Hurairah lokacin da ya rawaito wannan sai ya rawaito shi ya zama mawqufi. Can kuma ya zama to marfu'i, ma'ana ya jiyo daga manzon Allah. Ba zai hito a ruwaya ɗaya
Kamar ya?
ya zamanto ba ruwaito wancan ba mawquf.
A'a. Yawa zai ruwaito ta? Shi yanzu ba kai ka ji labarin a kowace hanya ba, shi Bukhari kila ya bar duniya bai san waccan ɗaya hanyar ba. Ka gane? Saboda su da isnadi suke aiki. Tana iya yiwuwa har ya bar duniya bai san da wancan ɗayar isnadin ba. Saboda a lokacinsu ba fa littafai ba ne ba ke da akwai, bi suke yi. Su mutanen nan da yake cewa haddasa na ganinsa ake kuru-kuru. Mu ne yanzu muke kallonsa a takarda. Amma su a lokacin Bukhari zai ji malaminsa ya gaya mashi wani ne ya gaya mu. To a ina kuka haɗu? A wuri kaza muka haɗu, kaji kaji yadda aka ya gaya mu. Shi kuma wa ya ce ya gaya mashi, shi kuma wane ya gaya mashi, yana rubutawa. To kamar yadda na ce, wannan ruwayar akwai ta mawqufiya, akwai ta marfu'iya. To wannan ba wani abu ne ba a wajen malaman hadisi. Shi Abu Huraira shi ya karantar da waɗannan hadisan. Wani lokaci yana iya gaya ma ɗalibansa ba tare da ya ce manzan Allah ya faɗa ba. Ka gane? Amma kamar yadda na ce, a su bayanin a cikin kwantan na hadisin za su iya gane wannan maganar manzan Allah ya faɗe ta. Ana yi wannan bayanin. Wani lokaci kuma zai sarraha ya ce manzan Allah ne ya faɗa. To almajiransa wanda suna wurin ya ce manzan Allah, su abin da za su ɗauka kenan. Waɗanda kuma lokacin da su ke nan gaban shi bai ce ba, su kuma nan za su tsaya, ba za su ƙara mashi ba su ce daga manzan Allah. To ka kowa in yaje zai faɗi abin da ya karanta ne. To wannan malamin ya samu wannan ruwayar za ta tsaya a nan. Wancan kuma malamin in ya samu wannan ruwa wadda ta isa zuwa ga manzan Allah, shi kuma da ita zai yi aiki. To malaman da suka zo baya su ne za su yi wannan. In suka samu ruwayan guda biyu sai su ce to ya shi kenan ma. A akwai ruwa da manzan Allah ya ce manzan Allah ya faɗa, kaga shi kenan an huta da wani abinka. To shi kuma Bukhari mai sanya bai kawo waccan ba wadda aka daga? Tana iya bai san da ita ba. Shi ne dalilin. Ka gane? Wa alaikum salam.
Ba shi ta malam dangane da ayyuka na wanda mutum zai yi ya samu ladan shi bayan mutuwar
Eh.
Shin irin waɗannan ayyukan da shugabanni ke yi na gine-ginen wasu abubuwa da ke amfana al'umma, kamar hanya, kamar asibiti, kamar masallatai, shin su ma wannan su shugabannin za su shiga cikin irin wannan abu ko kuwa su ba za su shiga?
Su shugabanni da kuɗin aljihun suke ko da na hukuma?
Hukuma ne.
Na?
Hukuma ne.
A to ai kaga da dai da kuɗin suka yi, to wannan shine za a ce sai dai me? Su ladar za su samu ladar misali su suka zama sila na samar da wannan abu. Za a samu wannan ladai saboda man dalla ala khairin wa huwa kafa'ilihi. To amma tunda kuɗin na hukuma ne ba nasu ba, to ba za a ce ba kuma samu wannan falalar ta aikin ya ci gaba da je musu har bayan abin gaɗinsu. Wannan shi ne a taƙaice. Amma inda suka sanya kuɗi nasu na aljihun suka yi, to wannan shi ne za a ce lada za ta ci gaba da ainihin ce musu. Allahu alam, Allah shi ne mafi sani. Wa alaikum salam.
Malam, ɗa yakan yi wani aiki na alkhairi, sakamakon wannan aiki a ce to Allah ya ji ƙan mahaifin shi.
Na
Me ke matsayin wannan
kamar mi kace?
Kana iya yi ma wani alheri, kai ɗa misali, idan ka ba shi ya ce ya gode, Allah ya ji ƙan wani, ya faɗi mahaifinka ya ce Allah ya ji ƙan shi, me ke matsayin wannan addu'a?
Na. Na. Addu'a ce mai kyau. Addu'a ce mai kyau. Kuma addu'ar za ta yi amfani ga shi wanda aka ce dan Allah ya ji kanshi. Kwarai da gaske yana daga cikin fa'idar samun 'ya'ya ɗin kenan. Kullum so ake shi ɗa ya zama silar da za a yi ma iyayensa addu'a in sun rasu. Kada ya zama silar da za a zage su, kamar yadda muka karanta a makon da ya wuce. Bai kamata da ya zama kullum yana ja ma iyayensa zagi ba. A ya zama silar da za a yi musu addu'a a shi musu albarka. Wannan shine fa'idar samun ɗaɗin. Shi ya sanya Ake so iyaye su tashi tsaye su ba 'ya'yansu tarbiyya yadda 'ya'yan za su zama haka. Kullum suna jawo musu addu'o'i na alkhairi, ba ya zamanto suna jawo musu bala'i da sharri ba. Allah ya tsare mu. Wa alaikum salam.
Malam, wannan hadisin wanda aka yi bayanin cewa Aliyu ya ruwaito cikin
Wanda aka ce?
Aliyu
To na'am.
Amma ka ce matanin hadisin ya inganta ta fuskar wasu hadisai.
Eh.
Wannan zai iya zama sahihun da gairi.
A ba shi ake ce masa sahihul ligairihi ba. Ba shi ake ce masa sahihul ligairihi ba. Ka gane? Bayanin kuma zai dan zamanto da tsawo na shi sahihul ligairi. Akwai hadisi sahihi, akwai kuma sahihul ligairihi, sannan akwai hasan, akwai kuma hasan ligairihi. Shi irin wannan shawahid ake ce mashi. Sai a ce hadisin bai inganta ba, amma yana da shaida a wani hadisi ba wannan ba. Ka gane? Yanzu wannan shaidar, waɗannan hadisan suna ba da shaida ne akan wannan matanin cewa ya manzan Allah ya faɗe shi, amma a waɗansu wurare ba a nan ba. Amma ba za ka ce ya zama sahihi ligairihi ba. Ka gane? In ban manta ba, kila sati mai zuwa mun ɗan yi bayanin hadisi sahihi ligairihi din, insha Allah. Wa alaikum salam.
Ina matsayin aikin hajji ga wanda ya biya ma wani aikin hajji domin ya je ya yi mashi addu'a wurin Allah?
Ya je wa mishi addu'a, babu laifi.
To shi wannan wanda bai taɓa zuwa ba, in ya je yana da aikin hajjin shi, sannan kuma wannan bai taɓa zuwa ba, aka biya mai domin ya je ya yi wannan addu'a.
Shiwa? Eh.
Yana da aikin hajji?
A yana in ya je ya yi aikin hajji zai samu lada, kuma sai ya ma wannan addu'a. Ita addu'a shafa'a ce, ceto ne. Ka gane? Ceto ne. Wani yana iya ma wani addu'a. Ita ake ce ma addu'a li zahar ligaif. Kai ma mutum addu'a baya nan, yana da falala ƙwarai da gaske. To sai mutum yana da waɗansu bukatu, sai ya ce da Allah ku taya ni addu'a, sai ku taya shi addu'a. Sai ce a kaiwa ne zo mu tafi aikin hajji da kai don ka taya ni addu'a, yayi. Ko kuma wani ni ba zan iya zuwa aikin hajji ba, amma kai je ka da Allah, in ka je kai aikin hajji kuma ni ka sanya ni cikin addu'a. Ko tafi umara, in ka je kai mana addu'a. Wannan duk babu wani abu, ka gane, yana yi, babu laifi idan an yi haka. Shi wanda ya je din in yi aikin hajji ya yi aikin hajjinsa ya yi, in umara ce kuma ta yi. In ya yi addu'a ga shi wannan wanda ya roƙi ya masa addu'a, to in Allah ya karɓa shi kenan, in kuma Allah bai karɓa ba, kaga shi dai ya yi abin da aka ce je, wannan ba laifi. Ma damar addu'an nan ba saban Allah ne cikinta ba, ba kuma yanke zumunci ba ne ba, to babu laifi sai mutum ya je ya taimaka ma shi wannan ya sanya cikin addu'a. To Allah sa mu dace. Abinda muka faɗa da daidai Allah shi ba mu ladai, kurakuran da muka yi kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Halin da ƙasarmu take ciki na kashe-kashen rayuka, muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan kashe-kashe. Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Masu yin wannan ta'addanci na kashe bayan Allah, Allah ka tona asirinsu, Allah ka bayyana da su ko suwaye ke wannan ta'addanci. Abinda suke nema da wannan kisa kuma Allah muna roƙon kar ka ba su ya Allah. Allah ka tsare rayukan bayinka a duk inda suke a cikin duniyar nan musulmai, ka tsare mutuncinsu, ka kuma tsare ainihin dukiyoyinsu. Waɗannan addu'o'i yana da kyau mu dage mu ta yinsu, saboda addu'a da ita ce babban makami na mumini, kuma kusan a yanzu ba mu da wani makami wanda ya wuce addu'a ɗin. Kuna kallo kullum kashe bayan Allah ake. Yau aka kashe ran arne guda ɗaya a ƙasar nan, an dinga surutu, an yi ta'addanci, an kashe mutane, an yi kaza. Amma abin da zai baka mamaki, duk lokacin da aka zo aka kashe musulmai ba a yin komi cikin ƙasar nan.
Yanzu bayan Allah da aka kashe a Zamfara, a jihar Zamfara makon da ya wuce, inda wani gari na arna ne aka shiga, da yanzu ana nan ana taɓaɓatu ana surutu. Amma da yake musulmai ne aka kashe, kaji an yi shiru. Kuma abin sai ka rasa ma ya abin yake. To amma kamar yadda na ce, da yin addu'a din shine kawai zai sanya mana mafita. Idan muka mai da al'amarinmu ga Allah, muka tayi tsaye, muka ta gaya ma Allah, muka ta roƙon Allah, to Allah zai kawo mana ƙarshen wannan abu. Kuma ya zama dole ma mu yi haka, domin idan kai kana kallo ba a yi inda kake, wannan abin in ya ci gaba wata rana sai ya zo inda kake. To ashe gara tun kafin ya zo mai ta addu'a Allah ya tsaida shi a can inda yake ɗin, mu kuma ya hana shi zuwa inda muke. Da haka duk lokacin da ka yi wani aiki na ibada, duk lokacin da wata munasaba ta sanya za ka yi addu'a, da Allah ka sanya wannan al'amari cikin addu'arka na Allah ya kawo zaman lafiya a cikin ƙasar nan, musamman jihohi da kuma garuruwa na musulmai. Sannan na biyu, sace-sacen nan shi ma sai mun ta yin addu'a. Satar mutane, za an koma satar mutane yaki, kuma sai a saci, a zo a sace mutum, bayan lokaci kankane sai a bugo waya a ce ana son kuɗi. Su wato yanzu mutane sun koma kawai abin a sata a je a ɓoye a wani wuri, a yi waya a ce a kawo kuɗi. To wannan kidnapping ɗin shi ma in muka bar shi, muka yi sakaci, ba mu tashi tsaye muka yi addu'a ba, to zai kai wani mataki wanda ƙila daga nan zuwa Katsina ba ka iya tafiya kai ɗaya, in kana jin tsoron kanka ta ya ɗauke ka. To kuma zai zama to garuruwan sun koma ba security, tunda yanzu kamar matar da aka ɗauka a Malumfashi, cikin gidanta aka shiga aka ɗauko ta. To yanzu kuma jiya ana cewa Birnin Gwari an sace amarya da 'yan matan amarya su wajen 10. To kun ga aka ce za a yi ta yin haka, to gashi a nan Kebbi wani limami ne aka ɗauka, limamin wani masallaci. Kuma dama can 2017 an taba ɗauka shi, lokacin da aka ɗauke can ba sai da aka ba da naira miliyan 13 aka sako shi. Yanzu kuma an zo an ƙara ɗaukar shi, amma dai an sako shi. To kaga kawai za a mai da mutane sun zama hanyar neman samun kuɗi. Kawai wani yana son ya samu kuɗi, kawai sai lallabo ya ɗauki wani, ya bugo waya ce kawai a kawo kaza. Ai ba su da wannan tunanin, sun san talaka ne suka ɗauka bana, amma dai ai sun san sun riƙe shi kila akwai waɗanda za su taimaka, ko a taimaka dai a samu a gangan da kuɗin a haɗa. To Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan fitina. Tun inda kake tunanin abubuwan, tunda abubuwa ne ga sunan cikin ba ake su kawai, ba da za ka yi ne, ba da za ka yi magana. Akwai waɗanda suka je kuɗin kai kuɗin fansa a cikin masallaci suka ba da kuɗin, saboda da aka bugo musu waya sai aka ce in kun zo, aka yi musu kwatancin wani masallaci a Birnin Gwari ne, aka ce su shiga masallacin za su ga wani mutum da rawani, shi za su ba kuɗi. Kuma haka yi, yana shiga ya ga mutum da rawani a sahun gaba, kaga kamar na Allah. Da aka yi sallar jam'i da shi aka yi, aka gama sallar jam'i ya tashi ya ta nafila, sai da ya bari masallacin ba kowa sai wannan mutum ya ce kai ne ka kawo kuɗi? Ya ce ni ne. Ci to kawo su. Eh? Wa? Ai dama sun gaya mashi in yi wani ai bai ga dan uwan nashi ba tukun. Ai sun gaya mashi cewa in ya gaya ma 'yan sanda ko ya ma wani magana, to dan wansu zai mutu. Shi ko dama wanda ya zo an san kuɗin nan shi an sadaukar da shi, da komi na iya faruwa, za a iya magana a kama shi a ta bugu. To amma shi kuma dan uwan shi da ke can ba zai fito ba. Ya yi magana, to ya ba shi kuɗi da babbar riga da komi da rawani.
Tashi ya tafi. Bayan mintuna aka ce mai, to ka je wuri kaza, dan uwanka na nan, ka ɗauke shi. Ya je wurin kuma ya ga dan uwan nashi, ya ɗauka suka tafi. To kaga abu har ya kawo ga masallaci, kaga abu ya yi muni. Kuma in suka ce miliyan 13, kakai tunanin wai haka kai kuɗin na akwai wanda ya kai miliyan 2 sai da suka ƙirga gaban shi, kuma suka ga mai, wallahi in ba kwandala cikin kuɗin nan sai mun kashe ka. Ci to ai shi ba shi da aka ba shi ba kirgawa ya tsaya ba, shi dai kawai an ce ga miliyan 2 ce ya kai. Ci to ya tsaya kirgawa. To kaga tun daga na ya fara zulumi. To yanzu kuɗin nan in ba su cika ba, shi ya za a yi da shi? Allah ya taimaka suka ƙirga kuɗin nan miliyan 2 cir, suka ga daidai suke, suka ce to wallahi ka yi sa'a, sun cika. Ce to tashi ka tai, ka je wuri kaza, dan uwanku da can, ku je ku ɗauke shi. Har ya to suka ce zo, ya dawo, suka ce ga, suka ɗauko ₦1000, suka ce ga wannan kun ƙara kuɗin bai. Ce to mun gode, Allah ya saka da alheri. To kawai haka za ka yi ta cin abubuwan gasu nan kamar drama, kamar wasan yara, amma haka ake abubuwan nan. To amma kamar yadda na ce, in aka tashi aka yi ta addu'a, sai Allah ta'ala ya tona asirin masu yin wannan ta'addancin, a gane su, kuma Allah ta'ala ya karya su, ya hana su samun abin da suke nema da wannan ta'addanci da suke.
Mun ji ma cewa akwai kwanaki nan haɗa mata wani aka haɗa baki aka sace mijinta.
Aka sace?
Mijinta.
Eh, ana yi. Eh, ana yi. To ai shine abin da ya zama wata hanya ta samun kuɗi.
Haɗa mata shi.
Eh.
Aka haɗa baki da ita aka zo aka sace.
Eh, akwai ma wani yaro ai wanda ina ji ko da kishi maman shi aka haɗa baki aka ɗauki yaron, a ƙarshe kuma yaron suka kashe, ya mutu ta hanyar wannan abin. To abu ne mai sauƙi a haɗa kai da wani in yana da kwaɗai. Tun da ya konan Jibiya akwai wani yaro wanda suka haɗa kai da abokan shi, ya ce ku ɓoye ni, ku bugo waya ku ce a kawo kuɗi. Suka kai shi wani ɗaki suka ɓoye shi, kawai aka buga waya aka ce a kawo kuɗi. To shi Allah ya taimaka dai, a tunda ba ƙwarewa suka yi ba, da 'yan sanda suka ɗan bi abubuwan, suka ɗan bi abubuwan, kawai sai aka kawo su. To abin da zai ba da ƙofa a zuwa ta yin abubuwa ga sunan barkace. Shi yasan ya dai mu tashi ɗin mai ta addu'a, Allah ya tsare mu kuma ya tsare mana rayukanmu. Sannan wannan ta'addanci na Boko Haram shi kuma, shi ma sai mun ta addu'a. Shi dama faɗa irin wannan na ta'addanci yana ɗaukar lokaci mai tsawo, wani ma ba a gama shi. Inda aka ce za a faɗa da 'yan ta'adda, musamman 'yan ta'addan da ta'addancin suke da alaƙa da wata aƙida, wani abu ne na imani wanda su suka yarda da shi, to yana da wahalar gamawa. Ana ɗaukar lokaci mai tsawo ba a gama shi ba. Ba wai Najeriya ba, Amerika ɗin da ta jefa kafa da sunan fada da ta'addanci ba inda ta gama shi har yau. Afghanistan dai an fi shekara da shekaru ana ta yi, ba a gama ba, dole ta kwashe kayanta ta tafi, amma ba a gama shi ba. Somalia har yau ba a gama shi ba, yi ake, ya fi shekara 20 kawai ana yi. Ga Siriya na yanzu kuna kallo yadda ake abin yaƙi ci yaƙi cinyewa. So duk inda aka fara irin wannan, idan ba taimako na Allah ba, to akan ɗauki lokaci mai tsawo ba a gama shi ba. Wannan ƙa'idar faɗa kenan irin wannan na ta'addanci na sunkuru. To Najeriya ma Allah ya taimake mu, saboda yanzu kusan shekara ta nawa kenan ana wannan faɗan, ya kai 10, 9 ko shekara 9 ko wani abu kamar haka nan. To amma duk wanda ya san yadda Boko Haram take a da, ya san an karya lagonsu, an karya lagonsu. Kawai za abin da suke suna ta shure-shure ne na abin ga su dai ba za su daina ba, don aƙida ce, sai dai a kashe su a ciki. Duk wanda yake da irin wannan aƙidar, Taurin kan tsaya ke gare su, saboda su abin da suke kallo, wannan abin da suke yi addini ne. To dukkan wanda yake kallon abin da yake addini ne, ba yadda za ka yi da shi. Shi dai ba za ka ce mai dan Allah ka bari ba, to addinin zai bari dan Allah? Ba za ka ce mashi ya yi haƙuri ba, to ya yi haƙuri ya bar addinin? Ba wani abin da za ka gaya mai a duniya ya bari, sai dai yan kafa ƙarfin shi. Shi bai tsoron a mutu, ka bai tsoro, ka bai tsoro, ka ce in mun kama ku za mu ɗaure ku, wannan ba zai ba shi tsoro ba. Idan mun kama ku za mu kashe ku, shi so yake ba a kashe shi, saboda yana kallon in ka kashe shi zai samu shahada ta nan gefen. Ya za ka yi da shi? To shi yasa irin wannan sai dai addu'a. Haka shi ma mai ta addu'a, mai ta roƙon Allah, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina. Da yadda kake ganin kamar ba a yi komai ba, an yi komai. Saboda akalla dai shi ta'addancin ko hare-haren su din an takaita faɗin shi zuwa wani yanki wanda da ai kun sani Kano ai tana ciki, mutum nawa aka kashe a Kano? Amma zai sharaban da a ce bom ya tashi a Kano an daɗe. To muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara ba shugabanni hanyoyi da dabaru na gano wannan matsala inda take da kuma ƙoƙarin murƙushe ta. Sannan wani abu kuma, yawanci duk inda ake irin wannan sai dai a yi tattaunawa da su, negotiating ake, a samu su bar abin da suke. To su 'yan Boko Haram ba a yin negotiating da su, shi yasa har yanzu sai dai a ce wani faction akwai wanda suka shige su da waɗansu manufofi da yawa. To su irin waɗannan za su iya zuwa a tattauna da su. Yanzu ko da ake cewa an tattauna da suwane da suwane, shi ɓangaren Shekau har yanzu su ba magana wa tattauna su. To amma dai koma dai taya ne, abinda muke fata da kuma roƙo a wajen Allah shine Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina. Amma wannan fitina lalle ta zama fitina, abu ne kamar wasa ake kallon shi. Yanzu a alƙalima na gwamnati abinda ake cewa an kashe mutum sama da 20,000, wanda an san sun fi haka, amma dai akalla ma a ɗauka haka ɗin ne. Daga lokacin da aka fara kawa yanzu ana magana an kashe mutum ya fi 20,000. An yi asara dukiya ka wadda aka yi asara ba ta kirguwa, ba ta kirguwa. To da haka mai ta addu'a Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan bala'o'i da kuma waɗannan fitintunu, ya zaunar da garuruwanmu na musulunci lafiya da kuma ƙasashenmu na musulunci lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟
Cibiyar Sunna Koyi ta yada da'awar sunna ita ta samar maku, kuma Sunna Koyi na sanar da al'ummar musulmi cewa za a iya samun karatuttukan sunna da kutubobi da lakcoci daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda za a iya streaming, wato kallo ko sauraro kai tsaye akan intanet, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyinku na smartphones kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran dukkan wayoyi. Domin samun hakan sai a ziyarci babban website na Sunna Koyi, wato sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin ƙarin bayani ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@outlook.com ko a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu. Har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Trumble, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Da fatan Allah ya gafarta mana kuma ya anshi ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana ayyukanmu wanda ba na alkhairi ba. Amin.
فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد.